Daga ɓangaren wasanni, Gundogan zai koma Dortmund, ita ma Barcelona na ƙoƙarin shawo kan Gundogan. Da ɓangaren wasan damben gargajiya kuwa, akwai yiwuwar ɗan wasan Manchester City Ilkay Gundogan mai shekara 32 zai koma Borussia Dortmund a kaka ta bana, a yayin da Barcelona kuma ba za ta iya biyan ɗan wasan tsakiyar na Jamus albashi a yayin da kwantaraginsa yake ƙoƙarin ƙarewa. Barcelona tana ƙoƙarin shawo kan Gundogan ta hanyar tsawaita kwantaraginsa da shekara 3 tare da rage masa albashi, yayin da Arsenal kuma ta yi masa tayin kwantiragin shekara 2, sannan kuma ana kyautata masa samun tayi mai gwaɓi daga ƙungiyar Saudiya. Tayin farko da ƙungiyar Real Madrid ta yi wa Harry Kane zai kasance euro miliyan 80, to amma Tottenham tun daga tayin farko ta yi wa ɗan wasan na Ingila tayin euro miliyan 120. Ita ma Paris Saint-Germain ta doke Chelsea wajen ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Uruguay Manuel Ugarte mai shekara 22 daga Sporting Lisbon. Chelsea ta rasa damarta ta ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Brighton Moises Caicedo mai shekara 21 bayan Ugarte. A nan ma dai Chelsea ta sake nuna sha'awarta kan ɗan wasan Southampton Romeo Lavia mai shekara 19. Alexis Mac Allister zai koma Liverpool daga Brighton, amma sai ya gama jinya. Ita ma Atlético Madrid na duba yiwuwar ɗaukar Wilfried Zaha, ɗan wasan ɗan ƙasar Ivory Coast mai shekara 30 zai zamo ba shi da ƙungiya da zai buga wasa idan har ya ƙi amincewa da sabon kwantiragin Crystal Palace. Ita ma Liverpool na son biyan Barcelona euro miliyan 35 domin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Ivory Coast Franck Kessie mai shekara 26. Da ɓangaren wasan damben gargajiya kuwa,
Wanda zai yi dambe ya kalli allo zai ga zero, da Allah a goge zero.
Haka fa, haka fa. Ku lallaba. Kake kai tambura. Aha, aha. Gaishe ku.
Ya ga kulli. Salamu alaikum yan kallo kudu da arewa zuwa Gurmaɗa. Kun ga yadda yanayin ofis ɗin yadda ya koma. Kada a zo karɓa ka ce a kaza kaza, yau da gobe sai Allah. To shi ma ɗan cana ofis ɗin baya cika, balle ɗan kau da kai yayi gaba. Sai a rufe ido a ba ɗan cana. Kura baban nana. Sannan na Murtala shawarar a shawarar gwarmai janwai na Ganduje.
Ka ɗaure hannunka, ya isa, ya isa. Ɗaure hannunka, sai ma za su ka sauna shago. Shago na jahar kura, ya shehu. Iyaka shagon na jahar kura. Haka ba. Gaishe ku. Shagon na jahar kura. Ba haka ba gari ba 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 saboda maza zabi kai. A'a, a ita sai a dawo. Haka ne ba. Lallaba ne. Na duba maza na ga ba. Waƙe tare ko za ka faɗa bai koma ba. Gyara sallah ƙwari, gyara sallah ƙwari, ka ba mu fansa dogo, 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 ka ba mu fansa sai ma za su ka. Na za kura. Allah ya al'amari. Waƙe tare ya za ka faɗa bai koma. Haka fa. Ku lallaba ne. Ko za ka faɗa bai koma. Ya doga maza ranar yaƙi dogo ya hago sani kunya. Tuna bara ya zai zafi ya. Aya da nama gobe da nama, tini ko da naman shanu.
A baka gobe, a baka jibi, a baka gata. Sai lillahi wahidin ya Allah. Don haka ni dai, a bai mare ku da turu. Wai na shagon ɗan bature an ce kuzu kuba ta mai jan kaya. Jiya shagon ɗan bature. Jiya shagon. Ina faɗa rabu da dogo tun muna fili malam. Ni ce rabu da dogon Mai Takwasara ɗan dambe ko bai kashe ba ya hana kwana. Sai ga ya kwansa ga fili. A dangi dai suna ta galatai.
Ta makada, makada, saurara mutane, muna cikin fayil, muna cikin damban mai girma gwamnan jihar Kano. Mutane suna kira suna yaushe za a yi final, yaushe za a yi final. Mai girma deputy gwamna ya ce to yau da daddare yau zai nemi mai girma gwamnan jihar Kano. In ta kama gobe a yi semi final, gobe jibi a yi final. In ta kama, ya ce mu saurare shi zuwa da daddare. Idan Allah ya sa Asabar din ne za a zo a yi semi final, ranar Lahadi a yi final tuku. In kuma Lahadi ta sama ce, to muna nan dai muna jira, kowa ya haƙuri don jiran mai girma gwamnan jihar Kano, ba mu san abin da zai zo ba. Kila ƴan wasan da za su yi wasan nan su samu abin da ba mu yi tsammanin shi ba. Dan da zuwan shi ya fi mu ƙara daraja abu. Kullum zamani ya dinga shiga ana daraja harkar mai jinkirin shi ne amfani a wurin mu. Muna sa ran Allah ya a ce ya zo da 'yan majalisunsa da su gwamnati gwamna, kila mu samu ci gaba. Kuma kila mai girma gwamnan jihar Kano mu san kyautar da zai ba waɗanda suka zo na ɗaya da na biyu da sauran mutane da wani ma wanda bai amfana ba. Amma gobe idan Allah ya kai mu, in mun samu dama an ce muna jibi za a yi final, to haka take mu, haka muke so dama. Dan muna so mu shigo da mota ta deputy gwamna na matasa, motar deputy gwamna, dan motar tana nan a ƙasa ma kawai zuwa za a ɗora su ma wanda ba su taɓa ci ba a jefa su ma su samu. Ba na dai mashin ake sawa, to kuma yanzu ya riga ya magana za a sa shi ma ya ce to a sa musu ko ƴan ƙaramin mota sai a ce su ma su samu da mashin da mota ɗin su ma su nasa, tunda su ne shugaban youth, shugaban matasa.
Su suke ƙoƙari a dambe. A yanzu duniyar matasa ita ke burge 'yan kallo. Alƙur'an taimakawa matasa.
To amma Musa, zan yi kacici kacici, zan ware matasa guda uku ko biyar. Isa, in ya ka zaɓi wanda zai ci, to kai ma za su yi ma sabon babur. Ɗaya za ka zaɓa a cikin matasan nan na Najeriya gaba ɗaya, ka ce wane ne kawai zai ci. In ya ci, to sabon babur zan baka. Amma gobe za mu sanar. Ka je ka nazari, ka nazari, ka zo ka ce wane ne zai ci gaban mutane, eh.
Kuma sannan ku ce na nuna sai ba zan faɗa ba.
To Musa, Musa zo. Tun da ka ce haka ne, guda biyu za ka zaɓa, biyu rak. Ka ce ɗaya yana iwa ya ci, kuma ɗaya yana iwa ya zo na biyu. Amma mutum biyu za ka zaɓa, biyu ko su ka nuna sai.
Wannan zan yi.
Musa na zo.